Bismillahirrahmanirrahim. Aure ne ko dadiro? Babi na 16. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda tana sha tana matsa ruwan daɗin ya fito. Ta sa harshe ta lashe, tana jijjiga ta da hannu. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta jima tana masa salo-salo kamin ta murgine ta koma kan gadon. Ta juya masa baya. Matsowa ya kusa da ita ya ɗaga mata ƙafa ɗaya. A yadda ta juya masa bayan daga kwancen. Ya saita ramin nata. Ya luma mata kantamemiyar abarsa. Bayan ya yi addu'ar saduwa da iyali. Lokacin da ya ji santsi na Malikar, bai san lokacin da wani ihu mai haɗi da gurnani na daɗi ya kubce masa ba. Wanda karab a kunnen Jamil da ke can ɗakin shi. Shi ko Rohan bai ma san yana yi ba. Ci gaba yayi da cinta da ƙarfi da sauri yana sumbatu. Ita ma tana taya shi gami da haɗawa da kuka na daɗi. Don tun da take bata taɓa samun lukutan abu kamar na Rohan ɗin ba. Ganin yadda ya iya cin gefe da gefe sosai, abin ya bata mamaki. In ko ya buga wani kwatsan a tsakiyarta, jin ta take har wuyanta tsabar shigewar da take yi. Ihun kukansa sam ya hana Jamil bacci, gashi ji yake shi ma sha'awa na taso masa. Ba shiri ya miƙe ya haɗa kayan shi cikin daren ya fice a gidan zuwa hotel ya kama ɗaki, shine ya samu nutsuwa. Su kuwa yi suke kamar za su cinye abin a dare ɗaya. Ba su saurara ba sai wajen 3 na dare. Tabbas kowace mace da kalarta, amma Rohan ya shiga mamaki sosai ganin yadda na Malika ke a tsoke sosai. Abin ya bashi mamaki don ta kama shiga ga wani maganaɗisin daɗi da ke fusko shi a can ciki, wanda Allah ne kawai ya san na menene. Ba su farka ba sai da gari ya waye. A gurguje suka yi wanka suka yi sallah. Sannan Malika ta zo ta lafe a gado za ta yi bacci. Rohan mara mata baya yayi, ya rungume ta ta baya, ya ce yana shinshina wuyanta, "Bacci zaki yi, baby? Ni fa kishinki nake ji right now, please." Ya faɗi yana tura hannunsa ƙasar rigarta, yana kamo bobs ɗinta ya fara wasa da shi. Juyowa ta yi don ba ta jin za ta iya bijirewa shimfiɗar shi no matter what, saboda irin cin da ya mata jiya. Ci ne da ke tsayawa a zuci muddin rai. Manne bakinsa ya guri guda yana sumbata, yayin da ya ƙasa da hannun shi zuwa kan ƙasanta ya fara wasa da belinta tana zabura, yana ci gaba da yi. Sun jima a haka kamin ya yi ƙasa da kanshi ya fara sucking ɗin pussy ɗinta. Tana masa kuka, shi kuwa tura harshen shi yake ciki yana zarowa, yana ɗan karkaɗa mata belin da harshen. Ya jima haka kamin ya juya ta ya sa ta yi goho, shi kuma ya je ta bayan ta ya fara cin. In ba ka yi, ba ni guri. Wani irin mahaukacin daɗi suke ji su duka. Ai kuwa Malika ƙara warewa take tana duƙa masa, yana ci gaba da sukuwa. Sun jima a haka kamin ya kwantar da ita. Ya ci gaba da cinta a kwance. Can ta fara karkarwa, tana kamo shi alamun za ta kawo. Hannu ya sa yana lailaya mata belin. Ai kuwa sai ga feshin ruwa tana kakkafewa tana nishi har ta samu ta kawo. Shi ma bai jima ba ya kawo ya rungume ta suna mai da numfashi. Rohan bai ankara Jamil baya gidan ba sai da ya je ɗakinsa da azahar ya tarar ba kowa mai nashi a ɗakin. Wayar shi ya ɗauko ya kira shi, ya jima tana ringing kamin ya ɗaga. "Jamil, ina ka shiga ban ganka a ɗakin ka ba?" Cewar Rohan. Ɗan bura uba. Wato sai yanzu ka sauko ka ma fahimci bana gidan. Ka ga da mutuwar dare na yi sai na fara sanƙarewa za ka san na mutu. Cewar Jamil cikin faɗa. Dariya Rohan yake dan sai yanzu ya fahimci dalilin barin gidan na Jamil ɗin. Cikin dariyar ya ce, "Ka yi haƙuri ka dawo don Allah." "Wallahi ba zan dawo ba. Ina so na kai budurci na ɗakin matata." Cewar Jamil. Dariya Rohan yake har da riƙe ciki. "To tunda ba za ka dawo ba, kana ina in zo in same ka?" "Ina nan Luxury Suite." Jamil ya bashi amsa. Kashe wayar ya koma inda Malika take zaune. Ta ci kwalliyarta kamar ba ita ba. "Taso mu je mu ga Jamil a Luxury Suite." Ya faɗi yana kamo hannunta. "Wane Jamil ɗin kuma bayan wanda yake tare da mu a gidan nan?" Ta faɗi tana ɗan waro ido. Sumbatar leɓɓanta yana shafo ƙasanta. Ya ce, "Daɗin cikin nan ya sa jiya mun yi ihun da Jamil ya kasa jurewa. Ya gudu ya bar mana gida. A cewar shi yana son kai budurcin shi ɗakin matar shi." Dariya Malika ta yi sosai. Sannan ta ɗan ɓata rai ta ce, "To shi ne za ka kai ni in gan shi? Ai kunya zan ji." Ta faɗi tana langwaɓewa a jikin shi. "Mu je daga can ma samu muyi breakfast. Kar ki wani ji kunya." Ya faɗi yana gyara mata tsayuwar Jessy ɗin kanta da ta haɗa da abaya. Ficewa suka yi yana riƙe da hannunta.
Ba su sha wahalar gane gurin ba, inda suka same shi a restaurant yana jiran su. Gaisawa suka yi cikin mutunci da Malika, yayin da ya dunƙule hannu ya kai wa Rohan duka. Suka tuntsire da dariya. Zama suka yi suka yi odar abinci, suna ci suna hira. Wacce zaman Malika a gurin ne ya hana Jamil yi masa rashin mutunci. Kamar an ce Malika ta ɗago kanta, ta hango shi yana nufo su. A gigice ta miƙe tana shirin guduwa. Da sauri Rohan ya riƙo ta yana tambayar ta, "Lafiya, me yake faruwa?" "Bash ne Rohan, shine sanadin mutuwar aurena da Haidar. Na san yanzu ma ya zo maimaita abin da ya faru a baya ne." Ta faɗi hawaye na biyo idanunta. Rohan cikin ɓacin rai ya ɗago kanshi yana kallon inda take nuna. Bash ne ya ƙaraso gurin da sauri. Rohan ya sha gaban shi da nufin rufe shi da duka. Da mamakinsa yana zuwa gurin zubewa ya kan gwiwoyinsa ya fara magana. "Malika, ki yafe min. Wallahi abin da ya faru kwanaki ban san mijinki ba ne. Na bibiyi gidanku a can Kazaure. Na samu labarin a ranar ya sake ki. Wallahi tun daga lokacin na rasa kwanciyar hankali. Ki yafe min dan girman Allah." "Ta yafe ma, tashi ka tafi." Cewar Rohan yana ƙoƙarin haɗiye fushin shi. Ba musu Bash ya miƙe ya bar gurin yana kallon Malikar da ke ɓoye a bayan Rohan ɗin. Rohan bai tsaya ba ya ja Malika suka bar gurin tare da ɗaukar alwashin ba zai ƙara fita da ita a Lagos ɗin ba, tunda dama a nan ta rayu. Satin su 2 a Lagos suka kammala abin da ya kawo su, inda dama Barista Kuliya ya sha alwashin inda ya Rohan aka sake nasara a kan shi zai yi resign. Aiko yana fitowa ya rubuta takardar resign dan ba zai jure faɗuwa a kotu kullum ba, gwanda ya bar aikin da sauran mutuncin shi kamun Rohan ɗin ya gama zubar masa da shi. Jamil ne kawai ya wuce Katsina, yayin da Rohan suka kwashe watanni 2 a Abuja shi da Malika kamin su fara tunanin komawa Katsina. Tun daren jiya take fama da zazzaɓi, shi yasa gari na wayewa ya sammakon kai ta asibiti. Aiko gwajin farko aka tabbatar mishi da tana da ciki. Wayyo Rohan, tsabar farin ciki har kuka yayi, inda aka bashi tabbacin komai lafiya suka dawo gida. Malika ma ta yi murna da cikin, nan da kanta ta faɗa wa Anti Saude. Aiko ta sha tsokana a gurin Anti suna dariya. Sati guda tsakani Hajiya ta takura mishi ya dawo gida, dan ta san da Malika yayi tafiya tun ranar da suka tafi, dan ta ga status ɗin da yayi. Shaffaku na gidansu ta zama abar tausayi dan tana masifar son mijinta. Lokacin da ta ga status ɗin shi da Malika ta razana ganin kyan Malika. Aiko tasowar ranar suka yi, inda suka iso Katsina da la'asar. Ba tare da tsoron komai bai wuce gidan Hajiya tare da Malika. Hajiya na zaune a falo sai ganin shi ta yi tare da Malika. Ba yabo ba fallasa ta karɓi gaisuwar Malikar, wacce a lokacin ma zazzaɓi ne a jikinta. Nabila ce ta shigo ɗauke da kwanon farfesu a hannunta. Aiko Malika na jin ƙamshin girkin, zuciyarta ta fara tashi. Aiko a gigice ta yunkura tana waigen inda za ta ga toilet. Da sauri Rohan ya kama ta yi mata jagoranci zuwa toilet ɗin falon. Ai tun kan su ƙarasa ta fara kwaro aman a jikinta. Hajiya da sauri ta kalli Nabila, ita ma ita take kallo, sannan ta maida hankalinta gun toilet ɗin. Malika sai da aman ya gama galabaitar da ita sannan ya tsaya. Cire mata kayan Rohan ya yi mata wanka, sannan ya ɗauro mata tawul suka fito. Ga mamakinsa suna fitowa Hajiya ce tsaye bakin ƙofar toilet ɗin. Bai ƙara shiga mamaki ba sai da ya ga Malika, sai da ya ga ta miƙa hannu ta rungumo Malikar jikinta tana faɗin, "Dama ka san ba ta da lafiya ka biyo hanya da ita?" Ta faɗi tana kallon Rohan ɗin da daɗi ya gama ƙule shi. "Hajiya, jikin da sauƙi muka taho, dan bana so kiga kamar ko bana son dawowa ne, shi yasa muka taho. Da ka faɗa min damuwar ko ni ce wuta sarkin zafi, ai na san lalura." Ta faɗi gami da kama Malikar zuwa ɗakinta. Rohan mota ya je ya ɗauko mata kayan da za ta sa, ya dawo ya kai wa Hajiya, wacce da kanta ta taimaka wa Malikar ta kimtsa. Ta ɗau mata tea ta bata ta sha, sannan ta sha magani ta koma ta kwanta. "Hajiya, na gode bisa karɓar Malika da kika yi, Allah ya saka miki da alkhairi." Cewar Rohan bayan Malika ta samu bacci, sun baro ta a ɗakin Hajiya. Rohan, duk ƙiyayyar da zan yi wa Malika, ai ban isa in yi wa abin da ke cikinta ba, wanda na san jini na ne shi. Kaga dole in so ta, ko don 'ya'yan da za ta haifa su ga mutunci na nima. Cewar Hajiya tana murmushi. "Na gode Hajiya, Allah ya bani ikon faranta miki nima." Cewar Rohan. "Ina so yanzu ba sai an jima ba, ka je ka mai da Shafa'atu ɗakin ta Rohan, ka dinga haƙuri don Allah. Duk wanda ya aure dole sai ya yi haƙuri, in ba haka ba kullum ran shi ɓaci zai ta yi a banza." Cewar Hajiya. Murmushi ya ce, soyayyar Hajiya da Shafa ba mai shiga sai dai Allah.
Yanzu zan je in yi kamar yadda kika ce Hajiya Duna, tunda bata fita idda ba. Yana kaiwa nan ya miƙe ya wuce, Hajiya na sa masa albarka. Ko da ya shiga gidan kawu baya nan sai dai mama, wacce farin cikin ganin shi ya gaza ɓoyuwa a fuskarta. Hannu biyu ta karɓe shi suka gaisa. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Mama, Ina uwar gidan nawa take? Murmushi ta yi ta ce yanzu za ta shigo. Gidan su Baraka ta shiga ta yi mata kitso. Shiru yana kallon agogon hannun shi. Sallamar Shafar ce yayi saurin ɗagowa yana kallon ta. Sosai tausayin ta ya kama shi. Ganin yadda ta rame ta yi baƙi sosai. Ya ji ba daɗi. Shafa na ganin shi wasu hawaye suka taru a idonta. Da sauri Rohan ya ƙarasa inda yake yana faɗin, "Calm down, bana son kukan ki please, wuce mu je gida na maida ki. Ma yi maganar a can." Ya faɗi yana rungumo ta jikin shi. Aiko da ƙarfi ita ma ta rungume shi tana kuka. Mama bata san sanda hawaye ya ziraro mata ba na tausayin ƴar tata. "Mama, mun wuce, in kawu ya dawo a ce masa ina gaishe shi." Cewar Rohan gami da jan hannun Shafar shi wacce ke ta kukan murna suka fice daga gidan. Rohan bai dawo gidan Hajiya ba a ranar sai washe gari. Yana can ana shan amarci da Shafa wacce ta yi masa alƙawarin zama lafiya da Malika da dukkan gaskiyarta. Ɓangaren da ya sa a gyara wa Malika ya duba, komai an saka, ba abin da babu sai mai ɗakin. Sosai ya ba wa Jamil dan shine ya ɗauki nauyin yi masa. Tabbas an kashe kuɗi kuma guri ya yi kyau ba laifi. Tare da Shafa suka wuce gidan Hajiya inda suka samu Hajiya ta zage tana jefa wa Malika ɗan wake. Ga fate nan kuma a gaban Malika tana sha. Ta yi mata shimfiɗa a kicin ɗin tana zaune ita da Nabila tana yi wa Hajiyar bidiyo. Dan fulawa har goshin Hajiya tana faɗin jika na wahal da Hajiya. Shigowar su Rohan da Shafa ta katse bidiyon. "To maza kwashe su ku koma falo, ga ni nan fitowa in na ƙarasa." Cewar Hajiya tana murmushi. Rohan kamo Malika yayi ya rungume ya sumbace ta a goshi ya ce, "Madan, ya jiki? Kin zo kin samu yaji kina ci ko?" Ya faɗi yana shafo cikin. Murmushi ta yi ƙasa da kanta. Shafa ce ta ƙaraso ita ma ta rungume Malika tana faɗin, "Ya ɗana yake? Hope dai bai wahalar min da ƴar ƙanwar tawa ba." Ta faɗi tana murmushi. Langwaɓe kai Malika ta yi. Hajiya ta bi su da kallon su na kallon Hajiya ta bi su da kallo. Son suna shiga zuciyarta gami da masu fatan dawwammamen zaman lafiya a tsakaninsu don sun burge ta sosai. Hajiya sai da ta kammala fito falon ta zo ta same su. Nan ta haɗa su ta yi musu faɗa mai ratsa jiki su duka. Sannan aka zuba Malika ɗan waken da ta fara ci tana santi. Waiwaye. Haidar lokacin da ya samu labarin auren Malika sai da ya kuka sosai don bai taɓa sanin yana son ta har haka ba sai yanzu da ya rasa ta. Haka ya ta rarrashin zuciyar shi. A cikin ƙawayen Jamil suka daidaita da wata Firdausi ya aure ta. A cikin ƙanƙanin lokaci don ya mance da Malikar gaba ɗaya. Shi ya sa ya yi komai na iyayen amaryar aka sha biki. To alhamdulillah, gidan Rohan yanzu ko gidan Salim Goje albarka in dai haɗin kan matashi ne. In dai haɗin kan matan shi ne, domin Shafa ta gama girmanta sosai. Domin Shafa ta kama girmanta sosai. Malika kuma tana bata girman, babu raini tsakaninsu ko kaɗan. Sa'an ta Saude sun zo har da Samira da Salami da Mama ta Bawa da Jamila. Ganin ɗakin Malika, ai hannu biyu Shafa ta karɓe su tamkar ƴan uwanta. Salamu kuka take tana neman yafiyar Malika kan duk abin da ta yi mata. Dan yanzu Samira ko kare bai shinshine ta ba, bare ta sa ran za ta auro. Malika yafe mata ta yi. Da za su tafi 19 ta arziki Hajiya da Rohan suka haɗa musu, inda aka sa direba ya kai su har Haɗeja. Malam ya ji daɗin ƙarancin da aka yi musu. Cikin Malika na isa haihuwa ta haifo 'ya'yanta tagwaye duk maza masu kama da Rohan. Farin cikin da ya shiga abu ne da ba zai misalta ba. Ranar suna aka sa wa yaran sunan mahaifin Shafa da mahaifin Rohan ɗin, saboda yadda Shafa ta ringa ɗawainiya da Malika lokacin cikin. Hajiya sawa ta yi aka dawo mata da Malika gidanta ta ci gaba da kulawa da ita da yaran, wanda kusan kullum Shafar ake yi ne a gidan Hajiya ana ba Malikar kulawa. Ana wannan ne Jamil ya angwance da Nabila ƙanwar Rohan, inda aka yi taro na gani na faɗa aka kai amarya gidanta da ke kusa da na su Rohan, don dama a tare suka yi ginin. Yau su Malika suka yi 40. Tun daren jiya Hajiya ta gama kintsa musu komai nasu, wanda Malikar ita ba ta so komawar su yanzu ba. Sai dai suna gama karya sai ga Shafa ta shigo cikin farin ciki. Ta zo tafiya da ahalinsu ne. Ai kuwa Hajiya ta yi ta masa tsiya. Tana dariya ita da Malika. Ai kuwa hakan aka yi suka ɗunguma gida. Shafa na direbin aka baro Hajiya da kewa. Dan gidan ba kowa yanzu sai Malika ce ita kaɗai. Sai ma'aikata su kaɗai. Ɓangaren ta Shafa ta raka ta, sannan ta koma nata ɓangaren inda ta baro ogan yana bacci. Tana shiga ta same shi zaune ya fito wanka, ya kintsa yana fesa turare a jikin shi. Juyowa yana kallon ta yana murmushi ya ce, "Ina kika shige ne tunda na tashi ban ji motsin ki ba?"
Gidan Hajiya na je na ɗauko ƙanwata da 'ya'yana, suna fat ɗinsu ma. Dawowa ta kenan. Cike da farin ciki Rohan ya ɗauki Shafa yana jujjuyawa da ita. Kamin ya dire ta yana mata godiya. Ka je, suna jiran ka. Mu kwana lafiya. Cewar Shafa tana ƙwace jikinta. Dariya ya ce, haka kika ce da bakinki? Haka na ce, angon Malika. Cewar Shafa tana shigewa toilet domin ta samu ta yi wanka. Aiko Rohan da saurinsa ya fice zuwa fat ɗin Malika wacce ke gaban miro tana shafa mai, dan suna shigowa ta shiga wanka saboda bata yi wankan safe ba. Shafat ta ɗauko ta. Ta miro ta hango Rohan ɗin yana mata dariya gami da lashe baki. Aiko dariyar take ita ma gami da neman hanyar guduwa, dan tuni ya fatali da rigar jikin shi yana ƙoƙarin kwaɓe wandon. Dan Allah ka sa kayanka, ka bari sai an kwana biyu, ba fa warkewa na yi ba. Dan Anti Shafa ta zo ne da wallahi ba zan dawo yau ba. Ta faɗi tana gyara tsayuwar tawul ɗin jikinta. Aiko hannu ya kai ya fincike tawul ɗin ya manne ta da jikin shi yana faɗin, aiko da na biyo ki can gidan Hajiyar ai ba kunya zan ji ba. Ita ma Shafa hutu take so ne yasa ta ɗauko ki ki fanshe ta. Na san bata faɗa miki ba, wai kunya take ji ta ce miki tana da ciki. Ya faɗi yana lalubo bakinta ya haɗe da nashi ya shiga tura mata saƙo. Tun tana kakkaucewa har ta bada kai bori ya hau. To masu saurare, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin. Kuskuren da yake ciki Allah ya yafe mana. Ku saurare mu a cikin sabon shirinmu mai taken Harijin Tsoro. Mai taken Harijin Tsoho. Ku daga jin sunan kun san.